Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Alhaji Tasi'u ya ɗaga mata hannu ya ce, "Murja, kada ki gaya min maganar banza, kuɗinki ko nawa, rayuwarki ko tawa. Akan me zaki nemi ki takura man? Bana son shishigi. Kada ki kuskura ki ce zaki uzura mana, Murja." Sai ya fara wani irin tari ya zube bisa gadon, kawai sai ga wani irin amai mai wari yana kwararowa. Murja ta ja da baya ta toshe hanci tana kuka tana cewa, "Gaskiya baka yi min adalci ba Alhaji, baka yi wa kanka ba, gaskiya na fara gajiya, ba zan iya wannan ƙazantacciyar rayuwar ba." A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya daka mata tsawa a fusace yana cewa, "Idan kika sake gaya min maganar banza Murja, zan yi miki dukan tsiya a wurin nan. Ki bar gani na a buge, wallahi duka za ki sha, bana karɓar raini a gun mace. Ni da nake bauta miki, ni mahaifinki ne ya bani dukiyar?" Murja ta ƙwalalo ido a tsorace amma ta kasa cewa komai. Sai Alhaji ya miƙe ya wuce ban ɗaki yana ci gaba da faɗa. Murja ta dafe kai tana jijjigawa, "Na shiga uku. Ni Murja, wani irin rashin dace ne wannan?" Da ƙyar ta lallashi kanta, ta miƙe ta tattara zanin da ya yi wa aman. Ita ma kamar za ta sheƙa aman saboda wani wari da tsami da ke tashi. Ba ta da yadda za ta yi, ita za ta wanke dole domin ba za ta iya baiwa mai aikin ta wannan aikin ba. Don raini zai fara shiga, za su san halin da take ciki duk da cewa sun san halinsa. Sai da ya fito, ta shiga ta jiƙa shi a bokiti, ta dawo ta goggoge ko'ina, ta ɗauko turare ta feshe ɗakin da shi. Sannan ta zo ta raɓa a gefen gadon ta kwanta, inda shi ma bayan ya gyara jikinsa ya zo ya kwanta kusa da ita. "Gaskiya Alhaji, ba zan iya wannan rayuwar ba, kawai ka ƙyale ni, idan har kana son mai zaman lafiya to ka haƙura da wannan shirmen." Alhaji Tasi'u ya fusata ya ce, "Ke Murja, ni za ki gaya wa maganar banza akan na nemi abin da kuɗina ne ya bani?" Ta hanzarin tashi zaune tana dubansa ta ce, "Ban fahimce ka ba, menene kuɗinka ya baka?" Ya mata kallon banza ya ce, "Ke mana, ai ni gani nake kamar siyo ki ne. Dole in yi abin da na ga dama da ki." Ranta ya dugunzuma, a fusace ta ce, "Wallahi ka yi ƙarya ka siyo ni da kuɗi. Kuma wallahi daga yau ka daina samun komai a jikina har sai lokacin da ka canza halayyarka." Jita ya zabga mata mari a fusace gami da durowa daga gadon yana dubanta. "Ina gargaɗin ki da ki iya bakinki, domin idan ba haka ba wallahi zan maki rashin albarka, dan ni ko kusa ban ɗauki mace a mutum ba, illa abin biyan buƙata. Ki sani ina da halin aje irinki guda 50 idan na so. Dan ma na taimaka miki na aure ki za ki kawo wa mutane salon iskanci. To zan nuna miki kaina ya fi naki zafi." Ya isa inda ya ajiye wayoyinsa, ya ɗauki waya ɗaya daga ciki, ya duba wata lamba ya kira, ya sa ta handsfree. Ringin biyu wata yarinya ta ɗauka da cewa, "Allah ya taimaki ubangidana." Alhaji Tasi'u ya ce, "Firiti, kina ina?" Ta lanƙwashe murya ta ce, "Ina gidan su Mary, wallahi yanzu muka dawo daga wata dinner." Ya ce, "To ku duka ina son kwana da ku a gidana, ya za a yi?" Firiti ta ce, "Yallaɓai, ai duk yadda ka ce haka za a yi, amma madam fa?" Ya ce, "Kada ki damu da wannan, kin san fa halina." Ta dariya, "Haka ne, to ga mu nan zuwa yanzun nan a motar Mary." Ya ce, "Okay, ina jira, idan ma kun gamu da 'yan sanda ku kira ni. Ko da yake na san ma ba ku da matsala da su." Fariti ta ce, "Yallaɓai, kada ka damu, tilas a cika umarninka." Sai ya kashe wayar, ya juya zuwa falo ba tare da ya ko dubi inda Murja ke kwance ba. Hankalinta a masifar tashi, tana jin duk abin da ke faruwa, zuciyarta banda ta farfasa babu abin da take. A cikin gidan aurenta za a shigo da karuwai su kwana? Wane irin mutum Allah ya haɗa ta da shi? Te kamar ta fice falon su yi wadda za su, amma tana tsoron ya taɓa ta, don tun da ya fara da mari bata san abin da zai yi a gaba ba. Kawai sai ta fashe da kuka. Wane irin bala'i ne wannan? Aure biyu amma duk babu kwanciyar hankali a ciki. Anya kuwa rayuwa za ta ɗore a haka? Tana son zaman gidan Alhaji Tasi'u amma waɗannan munanan halayen nasa ba za ta iya da su ba. Yaya kenan? Tun da gashi har yana ikirarin siyan ta yayi da kuɗi, ashe ita a matsayin baiwa ko wata abin amfani ya ɗauke ta. Ba zallar so ne na tsakani da Allah ba. Ashe Alhaji Tasi'u zai iya rufe ido ya ci mutuncinta irin haka?
Irin son da ya nuna mata, lalle sai a yanzu ta fara gane cewa kuɗi ko ƙaton gida da rayuwar hutu ba su ne masu mahimmanci a zaman aure ba. Soyayya da ƙauna, tausayi da jin ƙai daga miji su ne abu mafi ɗorewa da kuma sanya farin ciki. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a kwance tana saƙa da warwara ba. Ta dinga jiyo hayaniya a falon a lokacin 2 na dare. Hankalinta ya tashi, ta tabbatar da cewa matan da ya kira ne suka zo. Zuciyarta ta dinga bugu tana ayyana mata abubuwa da dama. Sam ba za ta lamunci wannan wulaƙancin ba. Muddin ta ƙyale Alhaji, to ya samu lagwanta, kuma zai mayar mata da gida dandalin masu zaman kansu. Unguwar kowa zai san halin da take ciki na zaman rashin 'yanci da take yi. Kawai sai ta sauko a fusace ta nufo falon. Ta iske su zaune kusan tsirara, domin kowannensu daga ita sai Inas. Shi kuma Alhaji gashi zaune a gefe. Sun cika falon da hayaƙin taba. Ga kwalabe nan birjik akan tebur gabansu. Sam ba su lura da fitowarta ba. Sai da ta ƙaraso har gabansu ta kira sunansa da fusatacciyar murya. "Tasu'u!" Duk suka yi hanzarin buɗe ido suna dubanta. Shi ma ɗin ido ya zuba mata cikin mamaki da fushi ya ce, "Me ya fito da ke?" A fusace ta ce, "Ban sani ba, wato kana tunanin za ka kawo man waɗannan matan cikin gidana in amince? Wallahi tallahi ba za ta yiwu ba. Wato raini da cin mutuncin har ya kai ka fara shigo min da 'yan iska. Kuna baɗala wanda kake yi a wajen bai ishe ka ba sai a nan." Sai kuka ya kubce mata, "Wallahi ba zan ɗauka ba, ya zama wajibi su fita su bar gidan nan." Matan biyu suka sheƙe da dariya suna dubanta. Alhaji Tasi'u ya sake su ya miƙe tsaye yana dubanta ya ce, "Gidan da kike ikirarin naki ne, akwai ƙwandala ko ƙwayar bulo na babanki a ciki da kike faɗin na shigo da mata? Dan isa har kina faɗin sai sun fita. Ina so ne in nuna miki cewa komin kyawun mace ba ta ɗaga min kai. Abin da kika hana ni ne na kira har biyu su zo su bani. Nan gidana ne, yana da kyau ki gane ki kuma tsaya a matsayinki. Idan kika ce fa za ki fara min shishshigi, na rantse da Allah sai na yi maganinki." Kuka Murja take sosai ta ce, "Auren sunna fa nake yi da kai, ba zaman dadaro ba. Ya kamata ka san haka, ka kuma ji tsoron Allah. Dole ka san na fi waɗannan tarkacen daraja da mutunci a wajenka." A fusace Firiti ta ce, "Ka ja kunnen matarka yallaɓai, kada ta ƙara kiran mu da karuwai." Tana rufe baki Murja ta ce, "Wane suna ya dace da ku ku amsa banda wannan sunan?" Kawai ta ji Firita ta ɗauke ta da mari. "Mahaifiyarki ita ce haka, mai bakin iyaye kawai." Alhaji Tasi'u ya sheƙe da dariya ya ce, "Kamar kuwa kin sani, Firitu, wallahi koro ta akai daga gidansu aka ce ta je ta gani. A gidan ƙawa fa na auro ta." Marin bai razana Murja ba sai irin waɗannan kalaman da ke fitowa a bakinsa. A ina ya samu wannan bayanin? Kawai sai ta juya ɗaki a guje tana rusa kuka, ta kife bisa gado. Alhaji Tasi'u ba mijin aure ba ne, dole ta rabu da shi, ita kuma haka Allah ya ƙaddara mata. Daren Murja yadda ta ga rana haka ta ga dare. Kuma duk abin da suke a falo tana ji, ƙarshe ma sai ya ja su suka shige ɗakinsa. Da sassafe ta dokawa Safina waya tana rishin kuka ta zayyana mata abin da ke faruwa. Safina ta ce ta yi haƙuri, tana nan zuwa anjima ita da Maimuna. Ta kashe wayar tela mu idon ta jajir, kanta sai sarawa yake. Tana jiyo ƙamshi a kicin. Ta san girki suke yi kuma bata da iko tashi. Babu abin da ke mata ciwo irin kalaman Alhaji Tasi'u da marin da matar da ya shigo da ita ta mata. Bai kuma ce komai ba. Wajajen 2n rana Safina ta iso gidan ita kaɗai a dalilin Maimuna bata da lafiya. A lokacin Alhaji sun fice shi da su Firiti. Har lokacin Murja na zube bisa gado, ko wanka bata iya tashi ta yi ba. Balle ta nemi abinci. Kan take tsananin sarawa, idon ta jajir saboda kukan da ta kwana tana yi. Tana isowa kukan Murja ya dawo sabo. "Ki kalla ki ga yadda na koma, Safina. Ashe shaye-shayen Alhaji da muka ɗauka ba wata tsiya ba, ashe gagarumin matsala ce da ya yi shekaru a cikinta. Da bakinsa ya gaya min shaye-shaye da kuma bin mata ba zai iya rabuwa da su ba. Saboda kawai na ce ba zan yarda da shi ba sai ya gyara hali. Akan haka kuma ya kwarara min amai har da marina, kuma ya kirawo mata guda biyu suka kwana tare. Don samun sake ma ɗaya daga cikinsu har da marina. Kuma wai ya dariya ya ce wai iyayena korata suka yi, a gidan ƙawata ya auro ni. Safina, ina Alhaji ya san zancen nan?" Safina ta numfasa ta ce, "Munafukai ba za su taɓa ƙarewa ba. Saboda haka tsayawa tunanin inda ya sani ɓata lokaci ne. Abu dai mai mahimmanci ki ƙwato wa kanki da ƙima da daraja.
Ta yaya Safina, bayan banza nake a wurinsa har yana iƙirarin kuɗi ya sanya ya siyo ni? Haka auren masu kuɗi yake da tarin ƙalubale. Me yasa har yanzu ban samu mai kuɗi irin Kabir ba, mai halaye masu kyau?
Safina ta ce, "Murja, wannan zamanin fa ya rikice, kowace mace haƙuri take, musamman mazaje irin naki da suke da kuɗi. Sai ana haɗawa da kissa da kuma haƙuri." Murja ta girgiza kai, "Ba za ki fahimta ba Safina, ni da nake zaune ni na san halin da nake ciki. Auren Alhaji Tasi'u ya fara ficewa a kaina wallahi." Safina ta ce, "Haba Murja, duka wata nawa da auren ku kike irin wannan maganar? Haƙuri zaki, kuma ina ma ji ai laifinki na gani ni. Ke ce kika bashi ƙofar da har ya kira miki mata gida. Ki zama mai jurewa akan buƙatunsa a kowane yanayi don ki raba shi da waccan halayyar, tunda dai kina samun jin daɗi da dukiya. Kada ki wasa da damar ki." Murja ta goge ido ta ce, "Safina, duk lokacin da ya kusanto ni tsami nike ji na shaye-shayen da yake, saboda haka tsamin yake hana ni sukuni. To kuma a hakan ma fa nake haƙuri, ya kuma maida ni kamar wata inji. Jiya ma wallahi ƙure ni yayi, wallahi zanen da ya aman har yanzu yana ban ɗaki ban iya wankewa ba. Safina, jin daɗi na banza ne idan dai zan dinga fuskantar irin wannan matsalar da nake fuskanta." Safina ta janye tagumin da ta dafo Murja ta ce, "Ki ƙara haƙuri Murja, a hankali idan kika bi za ki samu kansa. Ki daina bijire masa, ki kuma daina nuna damuwarki da abin da yake yi. Da kisa za ki rubbace shi har ya dawo hanya." Murja ta yi shiru kawai don ta lura ko kusa da fahimtar ta ma Safina bata doso ba. Safina ce ta taimaka mata ta haɗa mata ruwa ta shiga wanka. Don san ba ta jin daɗin jikinta, ga kuma masifar ciwo da kanta ke yi. Safina ta sa mai aikin ta Rema ta yi wa Murja farfesu da ɗan fatan dankali da ƙwai da kifin ruwa. Ta haɗo da lemu ta kawo mata ɗaki, ta tilasta ta ta ci duk da ba ta sha'awar ci. Sannan bayan ta gama ta ba ta magani ta sha. Bata bar gidan ba sai da ta ga ta warware. Sannan za ta je gurin malamin ta yi mata aiki akan Alhaji Tasu. Wannan ya ɗan kwantar mata da hankali. Ta kuma baiwa Safina 50,000 ita ma don ta sha mai. Tana matuƙar godiya ga Safina, saboda haka ba ta ƙyashin ta yi mata komai, domin ita ma ta yi mata halacci a rayuwa. Rayuwar Murja a gidan Alhaji Tasi'u ta ci gaba da tafiya cikin rashin jin daɗi da kwanciyar hankali. Domin kuwa a maimakon abu ya yi sauƙi sai ya ci gaba. Duk iya yadda ta so ta shawo kan abin ya faskara, har haƙuri ta bashi akan cewa za ta ci gaba da biyan buƙatunsa a ko da yaushe idan har zai daina kawo mata mata gidan. Amma bai ji ba. Kuma a haka ya ci gaba da shaye-shayen shi, ko da yaushe a buge yake shigo mata. Amai kuwa kamar ƙa'ida ko da yaushe cikin aikinsa take. Sannan kuma kuskure kaɗan zai falle ta da mari, duk fuskarta ta yi shatin yatsunsa. Ya fi son mari fiye da komai a rayuwarsa. Duk iya ƙoƙarin da kuma haƙurin da Murja za ta yi ta yi, amma ta ga dai kwata-kwata bai amfane ta ba. Alhaji Tasi'u baya ta tata, abin da ya ga dama shi yake yi. Ita ma kuma a yanzu tsoronsa take yi tun wata rana da ya zane ta da belt. Haka kuma 'yan matansa ko baya gidan ya ba su dama su duk abin da suke so. Duk ta rame ta fige sai haske kawai da ta yi. Rayuwar duka a ƙuntace take a gare ta. Ranar wata Alhamis tana ɗaki da hantsi tana bacci, kasancewar jiya kwana tai tana aikin Alhaji Tasi'u. Saboda haka ta tashi a jigace, jikinta duka ciwo yake. Da ta samu ta ɗan yi wanka sai ta sha maganin raɗaɗi da ciwon jiki. Ta kwanta. Bata farka ba sai wajen azahar. Brush kawai tai ta ɗauro arwalla ta fito falo don sama wa cikinta abin da za ta ci, saboda yunwa da ke kwakularta. Kawai sai ta ga mata su uku sun bararraji. Firita ce ita da wasu ƙawayenta, kowaccen cikin shigar ƙananan kayan da suka yi kama da tsirara. Kowacce da sigari a hannunta suna zuƙa, ga kwalaben abubuwan shaye-shaye a gabansu. Ita Firiti ma dogon wando ne kawai a jikinta sai shimi. Ta yi ɗaiɗai bisa kujera kamar gidan babanta. Sun ɗebo lemuka da kayan snacks da ke zube a firij, ga ƙamshi na ta tashi a kicin. Habawa, ai sai Murja ta ji ta zo wuya. Cikin wata irin fusata ta ƙaraso tana musu duban ƙasƙanci da tsana ta ce, "Waye ya baki izinin shigo min gida har ki kawo wasu ƙawayenki? Kuna min abin da kuka ga dama. Shin gidan babanki ne ko na mahaifiyar ko kuwa nan ma an gaya miki dandalin shaiɗanci ne?" Firiti ta sheƙe da dariya tana mata duban raini ta ce, "Allah sannu Bora, ke yanzu har kina da bakin magana a wannan gida, gidan da baki da ‘yanci a cikinsa, Gidan da aka kawo ki ki yi gadi? To bari in sanar da ke, ta kowace fuska na fi ki matsayi a gidan nan. Tun kafin ki san zaki shigo nake zuwa in kwana in yi duk abin da nake so. Saboda haka ke baki isa ki hana ni ba, kuma ki bi a sannu. Idan ba haka ba zan sa a yi min out da ke, a koma gida a ci gaba da raɓewa a gidan ƙawa, tunda gidan iyaye ya fi ƙarfinki. Murja ta kukan kura ta dira akan Firiti. Tana dukanta ta ko'ina tana cewa, ai gwara ni tunda ban zama jaka taksi ba, wadda kowane ƙato zai zo ya sauke buƙatunsa a kaina ba. Ban zama irin ki ba, wadda ta maida alfasha a matsayin sana'arta. Haba, a haka dai rigima ta kaure tsakanin Murja. Murja bata taɓa sanin tana da ƙarfi ba sai a wannan rana, tana dukanta ita ma tana dukanta. Kuma sa'ar da ta yi, da ta danna Firiti shi yasa bata iya tasiri a kanta ba. Ƙawayen Firiti ne suka shiga raba su. Da ƙyar Murja ta ɗaga ta, ita ma Firiti ta daɗe a tsugunne saboda raɗaɗin da take ji. Ai kuwa a take jini ma ya fara fitowa ta bakin Murja, ashe Firiti ta mazge ta. Saboda haka sai ta tashi tamkar mahaukaciya tana cewa, idan a da kin zo kin yi mulki da wulaƙanci a gidan nan, a yanzu wallahi baki isa ba. Tunda ina cikinsa kuma ko shi kwartan naki bai isa ya hana ni in koya miki hankali ba. Sai ta nufi kicin da sauri inda ta tarar da Rema mai aikinta tana soya kaji tana kuma girki. Ta buga mata tsawa, bakinta jini na fita, ta ce, waye ya baki izinin wannan aikin? Jikin Rema yana rawa ta ce, su ne suka ce na yi musu. Murja ta sake buga mata tsawa, maza kauce ki bani waje, kuma daga yau idan wata ta sake baki aiki a gidan nan to ke ma a bakin aikin ki. Kawai sai ga Farida ta faɗo kicin ɗin tana hayaniya. Ke ƙaramar 'yar renin hankali, baki isa ki hana na aikata abin da na so ba a gidan nan. Wallahi 'yar talakawa ce ki, kuma wallahi sai kin gwammace yau baki faɗa da ni ba. Murja na ƙarasawa ta daki kwaskon da ake suyar kajin, ai kuwa sai ya zubo a ƙafafun Firiti, ta zuba wani uban ihu a gigice gami da kifewa a ƙasa tana kiran ta shiga uku. Ƙawayenta suka sheƙo a guje. Suna ganin abin da ya faru kau suka hau salati. Ihu Firiti take tana cewa, ku taimake ni Sakina, na shiga uku, ku kira Alhaji ƙafata. Murja na tsaye ƙiƙam babu alamun nadama a fuskarta ta ce, daga yau ki sake shiga gidan aure ki ce za ki mai da shi gidan masu zaman kansu. Shahararriya kawai. Nan da nan Sakina ta kira Alhaji Tasi'u ta sanar da shi abin da ya faru. Ya ce gashi nan zuwa. Murja ta fice daga kicin ɗin tana cewa ya zo ina jiransa. Wallahi bana shayin kowa. Na je na ƙona ki ɗin kuma na ƙona banza in gaya miki. Idan da abin da za a yi bismillah, daga ke har shi a shirye nake da. Bata shiga ɗaki ba, ta zauna a falo ta ɗora ƙafa ɗaya akan ƙafa. Sai huci take duk da abin da ta yi wa Firiti ranta bai mata sanyi ba. Cikin minti 15 sai ga Alhaji Tasi'u ya bayyana, har lokacin Firiti ihu take, tuni ƙafa ta ruruci sosai, ƙawayenta sai sannu suke faman yi mata. Sun rasa ta yadda za su yi su taimake ta, kuma Murja har lokacin tana falon ta ma kwanta kan kujerar ita ma sauraron zuwansa take. Ta gani idan zai fifita wata a kanta. Yana shigowa bai bi ta kan Murja ba saboda jiyo ihun Firiti da yayi. Ya nufi kicin ɗin ya tarar da ita a gigice sai juyi take tana riƙe da ƙafar, tana ganinsa ta sake rikicewa da kuka. Ka taimake ni yallaɓai, matarka za ta hallaka ni. Me ya faru da ke Firiti? Sakina ce ta ce wallahi matarka ce ta ƙona ta da mai, wai akan mun zo gidanka mun sa a yi mana girki. A fusace ya ce to gidan mahaifinta ne ita? Sai ya juyo falon a fusace. Murja ta zumbur ta miƙe tana kallon sa, yana zuwa ya ɗauke ta da mahaukacin mari a fusace. Ya danƙara mata zagi ya ce kina hauka ne, zaki nemi ki nakasa 'yar mutane? Ban yi miki gargaɗi akan gidana ba? Murja ta dafe kunci a gigice ta ce akan wata kake mari na saboda na ɗauki mataki? To wallahi tallahi. Bata ƙarasa ba ta ji yayi ƙwallo da ita ta kife a ƙasa, dama ga bakinta jini ya taru. Kawai sai ya zara belt ɗin jikinsa ya hau zuba mata yana cewa idan baki da hankali ni zan koya miki hankali. Gidan mahaifinki ne ko kuwa kayan abincin daga gidanku aka kawo ki da shi? Akan kishin banza za ki kashe mutum a gidana ki jawo min mahaukaciya? Na gaya miki baki isa ki hana ni rayuwa ba. Tun kafin na san ki na san Firiti, akan ta kuma wallahi zan iya.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.